أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Me ya faru?
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل.
Saboda me?
ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
Yau muna 1 ga wannan karatu, wato 1 ga watan Ramadan. Kuma mun san wato yau za mu tashi sabuwar sura, wato ita ce wato Suratul Isra'i. Menene Isra'i? Kuma a menene wato Masjidil Aqsa? Menene to da manzon Allah zai tafi, da me da me ya gani a hanya? Da yake dawa daga sama, me ya gani? Da yake tafiya zai tafi Kudus, Baitul Muqaddisi, me ya gani? Sannan Kudus, sunan masallacin guda nawa ne wanda malaman tarihi suka yi shi? Sa'an nan masallacin kofanta guda nawa ne? Sa'an nan masallacin yaya take zamanin Annabi Ibrahim? Sa'an nan masallacin ya take zamanin Annabi Isa? Sa'an nan masallacin ya take lokacin Annabi Sulaiman ɗan Dauda? Sa'an nan masallacin ya take lokacin Annabi Ilyas? Sa'an nan masallacin ya take lokacin da Annabi Adamu? Sa'an nan masallacin ya take lokacin da Annabi Nuhu? Sa'an nan masallacin ya take? Wannan shine bayanan da za ku bi ni. Amma in za mu yi irin wannan karatu, to a aya ɗaya za mu yi kwana 3. Amma zan yi ƙoƙari, tunda ku ɗalibai ne, ku ne manyan gobe, wata rana ku ne masu wannan kujera da za ku yi tafsiri wato ma mata 'yan uwanku. Allah ya ja kwananmu.
Amin.
Kuma muna roƙon Ubangiji, idan mun koma ga Allah, Allah ya sa karatun da muka karantar da ku ya muku amfani.
Amin.
Kuma muna roƙon Ubangiji da masu sauraro da mu da ku duka, wannan karatu ya zama sanadiyan wato ɗaukakan addinin Musulunci.
Amin.
Kuma wannan karatu da muke yi ya zama sanadiyan tsiranmu, wato mu samu rahaman Allah, mu gamu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna roƙon Ubangiji dalilin wannan karatun Alƙur'ani ya zama rahama ga mutanen Najeriya.
Amin.
Wannan fitintunu Allah ya sawaka.
Amin.
To ga Suratul Isra'i. Aka ce wato Suratul Isra'i ana kiranta Suratul Isra, wato samma Suratul Bani Isra'ila, ana kiranta da kuma suran Bani Isra'ila. Makiya, kuma an saukar da suran a Makka. A Makka wannan abun ya faru duka. In an muku tambaya a ina ne manzon Allah wannan abun ya faru, a wani gari, sai ku ce a Makka. Za mu faɗa da ranan da abun ya faru, da watan da abun ya faru, da shekaran da abun ya faru. Ba shine bashin da za ku bi ni ba akan magana Isra'i? Wa tusamma Suratul Bani Isra'ila. Makiya, kuma an saukar da ita a Makka. Mi'an wa ayat, wato 111 ayat, wato tana da ayoyi 100 wato da 11. Mawdu'uha ra'isi, wato topic na suran, abinda take karantarwa, al-muqarana bainal ashiya, wato muqarana shine a hada Annabi Isa da Annabi Muhammad, wane ne yafi? A hada Annabi Muhammad da Annabi Musa, wane ne yafi?
A haɗa Annabi Muhammad da Annabi Nuhu alaihi salam, wane ne ya fi? Kun gane? Wannan shine muƙarana, wato a haɗa a gani menene da menene, shine kuma za ku bi. Kuma muƙarana shine a haɗa Alƙur'ani da sauran littattafan da suka wuce. Sannan muƙarana ɗin shine a haɗa masallacin Kudus da masallacin Ka'aba, wanne ne ya fi? Ina fata kun gane abin da ake nufi da muƙarana. Kun rubuta? To yanzu kada in ɓata lokaci da yawa, suka ce wato li shaksiyat ko liddini wa shaksiyati Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu bari mu je mu ji kan ɓata lokaci da yawa. Me kace?
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده.
Wato tsarki ya tabbata ga Ubangiji da ya tafiya da bawansa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ليلا من المسجد الحرام.
Wato cikin dare, wato zuwa ga masallaci, daga masallaci tsararre shine masallacin Kaba.
إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله.
Wato daga masallaci mai wato tsararre shine masallacin Kaba zuwa ga masallaci mai nisa shine masallacin Qudus.
لنريه من آياتنا.
Mun yi haka ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam linuriyahu min ayatina, don mu nuna musu wato don mu nuna mishi wato ayoyin mun ji Allah.
إنه هو السميع البصير.
Lallai shi Ubangiji wato mai ji ne, basirun kuma Ubangiji mai gani ne.
وآتينا موسى الكتاب.
Allah ya ce ai Annabi Musa ma mun bashi littafi.
وجعلناه هدى لبني إسرائيل.
Amma littafin da muka ba mu Annabi Musa wato sai ta zama wato shari'a ne kawai ga Bani Isra'ila.
ألا تتخذوا من دوني
Wakila. To yannan muƙarana ne da Ƙur'ani da littafin da aka ba ma Annabi Musa da Alƙur'ani da aka ba ma Annabi Muhammad. Annabi Muhammad, wa ma arsalnaka illa
وما أرسلناك إلا كافة للناس.
Ba mu aiko maka wannan littafin Alƙur'ani ba wace wato kafatan linnas, sai muka aiko ka ga mutanen duniya, da mutanen Europe, da mutanen Asia, da mutanen UK, da mutanen America, da mutanen Africa, da mutanen Arab. Wannan Alƙur'ani mun aiko ka, amma shi Attaura na Annabi Musa hudan li bani Isra'ila, shari'a ne ga Bani Isra'ila. Kaga ba a lissafa ba. Yanzu ku a amsan ku, da Qur'ani da wancan na Annabi Musa, wanne yafi?
Qur'ani.
Alƙur'ani. To ina bin ku bashi, kowa ya kawo 1000. Allah ya muku albarka. To mu je.
ذرية من حملنا مع نوح.
Ai Allah ya ce mun ɗauki zuri'an wato man hamalna ma'a Nuhin, wato shine zuri'an Annabi Nuhu a cikin as-safina, jirgin ruwa.
إنه كان عبدا
Shakura. Annabi Nuhu ya kasance abdan shakura, wato bawa ne mai godiya. Nan ana so a nuna muku cewa Alƙur'ani wato annabawa sun fi so a ce da su bayin Allah. Innahu, shi Annabi Nuhu, abdan, bawa, shakura, mai godiya ma Uban.
قالوا يا نوح قد جادلتنا.
Sai suka ce Nuhu, kada jadalta na, hakika kayi jayayya da mu.
وأكثرت جدالنا.
Ka yawaita jayayya da mu.
فأتنا بما تعدنا إن كنت من
Min as-sadiqin.
قال إنما يأتيكم به الله
إن شاء.
وما أنتم بمعجزين.
Sai suka ce to Nuhu, ka kawo mana azaban da kake cewa, ba ka ce azaba ruwa za ta zo ba, zai halakar da mu ruwa tufana ba, ba ka ce wannan ruwa zai zo ba, ka zo mana da azaba. Ya ce in Ubangiji ya ga dama ya zo da wannan ruwa, shine ya ga dama zai zo da shi insha. Bani iya tilasta Ubangiji. Ubangiji ai al'umman manzon Allah kun san Allah yana aikata abin da yake so ne. In Allah ya ga dama, in ya ce ya gafarta mana dukkan 'yan duniya, ba wanda ya sai tambaye Allah ya ce don me yasa Allah ya gafarta ma mutanen duniya. Don haka rahaman Ubangiji, sai ka ga mutum ya yi aikin da babu kyau, in ya tuba kuma Allah sai ya gafarta mishi. Baka da iko ka je ka tambaye Allah ka ce don me yasa ka gafarta ma wance. Amma fa matan da take ma mijinta e din e din e din kili lili kili ke ni kime da ni, in matan da take yin wannan, to wannan sai ta samu mai gidanta ta roƙe shi ya yafe mata. In ba haka ba za a yi revoking case, ma'ana za a maimaita wannan shari'a. Ba a so mata ta walakanta mai gidanta, ana so mata ta zama tana girmama mai gidanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Nana Aisha, Idan ta ɗauki nama in suna cin abinci, ta ce in ta ɗauki nama in ta saka a bakinta, sai manzon Allah shi ma sai ya kawo bakin, sai ya kama da bakinsa, ita ma ta kama da bakinta. Kun ga ana dalin dalin, ana soyayya. Ba ke mami gidanki haka? Ki haɗa nama da kai, lalle ba ku more ba. Mata, shiga aljanna ku ba wahala ba, soyayya kawai za ku ma mai gidanku. Kun ga yanzu a cikin Ramadana idan kika je kina yin hidiman kunu, hidiman kunu, ki dafa tuwo, ki dafa shayi, ki dafa kaza, ki yi wannan, ki yi wannan, to wannan hidiman in kin yi za a baki ladan umra a Ramadana. Na haka karki yadda a Ramadana wai a'a, ni ina da house girl, a'a, ni wallahi I'm so tired, na gaji wallahi, ban iya ma mai gidana, ban iya mishi abinci wallahi, sai dai house girl. Karki yadda. Nana Aisha ta ce idan muka zo, idan muka shirya ma manzon Allah abinci, yace ta ce duk wanda yake da girki to zai zauna a daman manzon Allah ne.
Sallallahu
In an zo cin abincin ta gefen dama, haka ake zama a wajen mai gida. Gefen dama zaki zauna wajen mai gida, haka manzon Allah, Nana Aisha ta faɗa. Nana Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana cin abinci da mu, in yana cin abinci da ni, in yana ci sai in gwagwaye nama a jikin kashi, sai in bar sauran kashin, in bar kashin da sauran nama. Manzon Allah sai ya ɗauki kashin kuma sai ya gwagwaye, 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 sai ya aje. Ni ɗan kaɗan kawai nake taɓawa. Ta ce manzon Allah sallallahu idan yana cin abinci da ni kuma yana rage mini suɗi, ni ne nake ci daga DN in ya cire hannu. Wannan na daga cikin formula. Ku tara 'ya'yanku ƙanana, ku ce musu in za su ci abinci ku ce su ce bismillahi. In sun gama cin abinci kuma ku ce musu, wato kada in suna cin abinci da babba su fara cire hannunsu, ƙanana kar su fara cire hannu, wannan ba ladabi. Kar kuma kina cin abinci da mai gidanki, kin gama shan loma, kina ta zazzare ido can, sai ki ce wallahi na ƙoshi, ki bar ma mai gidanki, baki sunna ba. Ina fata an gane. Ana so wato ke da mai gidanki, wato ki ba ku ci abinci da mazajen ku. Allah ya muku albarka. Kace wai me?
ذرية من حملنا مع نوح.
Ai zuri'an da muka ɗauke su, wato man hamalna ma Nuhin, wato shine annabi Nuhu.
إنه كان عبدا شكورا.
Sai dai annabi Nuhu ya kasance abdan shakura, wato bawa ne mai godewa Allah.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب.
To yanzu bari in fara muqaddima. Wannan soman taɓi ne. Ga dokoki, ga hukunce-hukunce akan tafiya Isra'i. Wato menene tattaunawa da malamai suka yi a game da tafiyan Isra'i na annabi sallallahu alaihi wasallam? Maganan farko suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i a wani shekara ne? Ai ya zauna a Makka shekara 13, ya zauna a Madina shekara, wato shekara 10. In an haɗa shekara 23 Ƙur'ani ya gama sauka ko? To tunda manzon Allah ya zauna a wurin shekara nawa ne, yana Makka da shekara nawa ne wato ya tafi Isra'i? Maganan farko malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi Isra'i wato lokacin wato yana da shekara 12 a Makka, sauran shekara 1 ya bar Makka, to lokacin ne wato ya tafi Isra'i. Magana na farko kenan. Sai magana na biyu, wanda suka yi wannan magana na farko ɗin, daga ciki ga malaman da suka yi magana, akwai Ibnu Rajab. Wannan su suka ce manzon Allah ya shekara 1 wato ya rage ya bar Makka ya tafi Madina, aka yi wannan tafiya da shi ɗin. Akwai Imamu Rajab, sannan akwai Ibnu Di'iya, sannan akwai Suddi, wannan malamin tafsiri Suddi shi ma yana kan wannan ra'ayi. Sai magana na biyu. Magana na biyu malamai suka ce wato to manzon Allah sallallahu ya yi hijiran nan da shekara nawa ne wato aka yi tafiyan Isra'i? Shine sai suka ce, wanda suka yi wannan magana suka ce manzon Allah an yi Isra'i da shi wato shekara 5, wato ya yi shekara 8 a Makka, sauran shekara 5 ya bar Makka. To a sauran shekara 5 ya bar Makka aka yi tafiya da shi wato na Isra'i. To su waye da waye suka faɗi wannan maganan? Daga ciki akwai Ibnu Hajar, wato Ibnu Hajar al-Asqalani, shi yana daga cikin ra'ayi manzon Allah shekara 5 ya rage hijira aka yi Isra'i da shi. Na biyu akwai Mai siratun wato Ibnu Hisham, mai sira Ibnu Hisham ɗin nan, shi ma yana ra'ayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi Isra'i da shi sauran shekara 5 wato ya bar Makka. Sai magana na uku. Magana na uku har yanzu, wato a wani shekara ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi hijira da shi, wato aka yi Isra'i da shi da Mi'raji? Shin su suka ce a wato shekara 1 da wata 6 ya rage ya yi hijira ya koma Madina, to lokacin ne aka yi Isra'i da shi. Kun ji magana akan shekara mutane uku daban-daban ko? To waɗanda suka tafi akan waɗannan maganganu wanda suka yi, daga ciki akwai maganan wato wata 16 ɗin nan, wato shine shekara 1 da wata 4 kenan ko? To daga ciki akwai Imamu Zahabi. Ai kun san Imamu Zahabi ko? Babban malami ne na duniya, kuma akwai manya-manyan littattafansu muna yi a tarihi. To Imamu Zahabi na daga cikin wanda ya ce manzon Allah saura wata 16 ya bar Makka, wato ya tafi Madina, aka yi Isra'i da shi. Da Imamu Zahabi na ciki, sai Ibnu Qayyim Aljauzi, wannan almajirin Shakul Islam Ibnu Taimiyya, shi ma yana wannan ra'ayi, ya goyi bayan wato Imamu Zahabi. Da wato Nawawi, Imamun Nawawi mai Arba'una Hadis, mai Riyadus Salihin wanda muke karantawa, shi ma yana daga cikin ya goyi bayan cewa wato sauran wata 16 manzon Allah ya koma Madina, wato aka yi Isra'i da shi. To yanzu za mu je mu ji kuma a wani wata. Ai mun ji na shekara, kun rubuta ko? To sai magana a wani wata ne aka yi Isra'i da Mi'iraji da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine suka ce watan da aka yi Isra'i da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato suka ce a watan Rajab ne. Watan me? Watan Rajab. A watan Rajab, kaga shi imam wanda ya magana a watan Rajab ɗin nan, kaga shi ne a wata aka ce shekara 1 a shekara, kuma shi ne ya faɗa shekara 1 ya rage. Kun gane? A nan kuma kaga sunan shi ne mai watan Rajab. Ai kun gane? A watan Rajab, in an muku tambaya, a watan Rajab ne aka yi Isra'i daga Makka zuwa Kudus, daga Kudus zuwa sama. Ina fata an gane. Har yanzu dai ba su ƙare maganan ba. Magana na biyu wanda suka faɗa a cewa a watan Rajab akwai Ibnu Hisham. Kun gane ko? Ibnu Hisham. Shi akwai Ibnu Hisham, wannan Ibnu Hisham, kun gane? Shi ya goyi bayan wato cewa a watan Rajab ne aka yi Isra'i da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da waɗansu malamai magoya baya. Har yanzu dai a kan maganan wata, a wani wata ne aka yi tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato daga Makka zuwa masallacin Kudus, haka je Isra'i? Sai maganan wato na uku, suka ce to an yi tafiya da shi ne a watan Rabiul Awwal. A watan Rabiul Awwal aka yi Isra'i. Watan me? Na gode. Kuna rubutawa? A watan Rabiul Awwal aka yi tafiya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga ciki waɗanda suka faɗi wannan a watan Rabiul Awwal akwai Ibnu Kasir. Ai kusa Ibnu Kasir. Akwai Ibnu Kasir, akwai Ibnu Hisham, shi ma ya dawo cewa a watan Rabiul Awwal ne. Da kuma Imamu Tabari mai tafsirin nan, shi ma ya yadda a cewa watan Rabiul Awwal ne aka yi Isra'i da shi. Da kuma Ibnu Qayyim Aljauzi, shi ma ya yadda a cewa watan Rabiul Awwal ne aka yi tafiya da shi. Da Ibnu Rajab, da Ibnu Hajar al-Asqalani, shi ma ya tafi cewa akan watan Rabiul Awwal ne aka yi Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu me kuke bi na bashi? Sauran wani rana, ko ba haka ba? Sai magana na uku, suka ce a wani dare ne aka yi tafiya da shi? Daren yanzu kuma za mu ji rana. Ai mun ji shekara, mun ji wata ko? To yanzu kuma za mu ji wani rana.
Ko ba ku so ku ji mu canja karatun? In kun fi son irin wanda Allah ramma yake sakewa kuma sai mu sake. Allah ramma sake ta in sun fi so a sake. Allah ya muku albarka.
Amin.
To yanzu sai suka ce a wani rana? Magana na uku suka ce wato a daren Ramadana ne. A daren Ramadana aka yi Isra'i da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa daga ciki wannan an yi tafiya da shi a daren Ramadana, wato 29 ga watan Ramadana aka yi tafiya da shi. Washe gari tunda ya dawo da daren ne, kaga da safe ne zai gana da jama'a ya gaya musu ko? To da safe da ya gana shine 31. Kaga 31 kuma watan musulunci baya 31, ina fata an gane, sai dai 30. Sai wato a 30 din sai ya dawo, wato shine washe garin daren da ya tafiya, a 29 na dare ya yi tafiya. To kaga ba zai gana da mutane ya yi bayani ba, dole sai da safe zai musu bayani. To kaga ya shiga 30 kenan.
Sosai.
To haka suka ce. Sai magana na uku wanda suka faɗi wannan magana, wato 30 ga wata, wato daga ciki akwai Imamun Nawawi na ciki, akwai Imamun wato da Ibnu Asir yana ciki. Sai magana na huɗu, wani ruwaya Imamun Nawawi shi ma ya ce a Ramadana ne, amma bai faɗa ranan ba. A wani ruwaya Imamun Nawawi ya ce eh, a Ramadanan ne aka yi tafiya da shi, ba kamar wancan bayanin ba, amma bai faɗa ranan ba. To har yanzu dai akan rana muke magana. Sai maganan na ƙarshe, a wani rana ne? Suka ce a daren Lailatul Qadari ne.
Na.
A daren menene?
Lailatul.
A daren Lailatul Qadari aka yi tafiyan Isra'i da Annabi Muhammad. Wannan duk za ku gani a cikin littattafai fa. Ku ɗalibai ne, wata rana manyan gobe ku za ku karantar da duniya. Allah ya muku albarka ilimin ku. Tunda kuna bakin ciki da kanku, Allah ya mini albarka. Arama, Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya ma Najeriya albarka. Saboda haka sai suka ce wato a daren Lailatul Qadari, wato a daren Lailatul Qadari ne wato aka yi tafiya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka goyi wannan baya akwai Makadisi, sannan na biyu akwai Hisham. Kun gane, Ibnu Hisham shi ma ya goyi baya wannan a daren wato Lailatul Qadari ne. Har yanzu dai magana akan rana, wace rana ne wanda aka yi tafiya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Suka ce ranar Juma'a ne. Ranar Juma'a, wato suka ce ranar Juma'a ne aka yi tafiya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya dawo wato daren Juma'a, Asabar ya fito ya ma mutane bayani. Kun gane ko? Asabar ya fito. Daga ciki akwai Ibnu Asir da Ibnu Diya, shi ma ya goyi wannan baya. Sai magana suka ce magana na ƙarshe, sai Ibnu Hisham mai sira ɗin nan ya ce a'a, ranan da aka tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ranan Alhamis ne. Ranan Alhamis wato ya tafi Isra'i, wato da safe ranan Juma'a ya zo ya yi ma mutane bayani. Ina fata an gane, da safe. Sai maganan da za ku bar ni yanzu na ƙarshe, mu je wani kuma maganganu akan Isra'i ɗin. Suka ce wani rana ne wanda suka yi wannan magana na rana na ƙarshe? Suka ce ranar Litini ne. Wannan ranar Litini aka yi tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam Isra'i, aka tafi da shi da dare, wato aka dawo da shi da dare, da safe ya zo ya yi bayani ranar Talata. Kun gane ko? Ran Litini. To daga ciki wanda suka goyi bayan wannan maganan akwai Ibnu Qayyim Aljauzi, akwai kuma akwai wato da shauran malamai. Suka ce shi dalilinsa da ya faɗa, ya ce wato shi Ibnu Qayyim Aljauzi ya faɗa wannan maganan a cikin Azadul Ma'ad. Ya ce an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar Litini, an ba shi annabta ranar Litini, sa'an nan ya yi hijira ranar Litini, Sa'an nan ya rasu ranar Litini. Shi dalilinsa kenan. Kun gane ko ba ku gane ba? Mu ƙara wani bayani? To bari mu ƙara wani bayani. Suka ce to har yanzu dai tattaunawa da malamai suka yi na duniya, suka ce to shi Isra'i da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam nan, daga ina ne aka fara tafiya da shi? Yanzu ai duk mun ji shekara, mun ji wata, mun ji sati, rana ko? To yanzu a ina ne aka ɗauke shi? Saboda malamai sun yi maganganu da yawa. Kuna so ku ji ko ba kwa so? Wanda suke so su ji su ɗaga hannu. A yaya bata ɗaga ba. To za bari a yi bayani. A ina ne aka ɗauki? Ai yaya kin dawo daga haji kwanan nan ko? To bari mu ji a ina ne aka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maganan farko suka ce an yi Isra'i, maganan farko Imamul Kurɗabi a tafsirin shi a mujalladi 10, a tafsirin shi mujalladi 10 wanda ya yi bayani a suratul Isra'i, da kuma maganan Ibnu Shihab, da maganan Ibnu Shihab, suka ce da wato ina dutsen Hijiril Aswa. Hijiril Aswa yayi bakin taba ba? To wannan dutsen Hijiril Aswa ko kuma Hijir Ismail, maganan su da suka faɗa, ai kun san dutsen ke yaya kin je dutsen Hijir Ismail arama ba ka gane dutsen ba? To Hijir Ismail ɗin nan, a nan aka ɗauki Annabi Muhammad sallallahu. Wannan shine magana farko kenan. Kuna ji na? A Hijiri Ismail aka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam a dutsen farko. Ana nan mala'ika ya zo, wato ya zo ya tashi da shi, ya tashe shi, ya same shi yana kishingide a wajen dutsen Hijir Ismail, yana kishingide haka, yana kishingide manzo Allah sallam. Sai mala'ika Jibrilu sai ya zo sai ya taba shi. Da ya taba shi, wato sai Annabi sallam sai ya tashi. Da ya tashi sai ya zo masa, wato sai ya zo masa da wata dabba wanda ake kiranta Burak. A ita wannan dabba din ne wato sai manzon Allah sallam sai ya hau. Amma ya zo ya samu manzon Allah suna kwance suna kishingide da sahabbai su uku ne. To manzon Allah yana cikin su, sai Jibril tunda ya san shi da ya zo sai ya taba shi. Da manzon Allah ya tashi, yana tashi kawai sai ya nuna masa Burak. Wannan dabba bata kai raƙumi ba, bata kai doki ba, kuma bata kai alfadari ba, tana tsaka-tsaka. Burak wato ita tana iya kallo saboda kimiyyarta da Allah ya mata, bishiyoyi ba sa iya tare abin da take hanga, ko wani gini ko wani abu baya iya tare abin da duk inda ta hanga, in ta saka ido ta kalla, to in ta yi sufa shine saukanta guda ɗaya. Kun gane ko? Sunanta Burak. To tattaunawan tana duniya ba ta duniya, wannan an kawo ta ne musamman. To sai Jibril ya kawo mishi. Kun ji magana na farko? Yanzu magana na biyu, a ina ne kuma aka sake ɗaukan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? A wani, wato a wani wuri ne a cikin wani littafi ana kiran shi Magazi, wato littafi ana kiran shi Magazi. Ya ce wato littafin Wakib, malami mai littafin ɗin ana kiran shi Wakib, ya yi wani littafi wanda yake kira, wato ana kira sunan littafin Magazi. Ya ce a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance a gidansa, yana kwance a gidansa. Kun san gidansa ko? To gidan manzon Allah, in kuna so ku gane ina yanzu inda labirari na Makka yake, ga gidan Uqbatu ibnu Abi Mu'aytin, ga gidan Abu La'abi, gidan manzon Allah na wajen. To yanzu gidan manzon Allah yana nan a waje. In kun je Maka ku ce a nuna muku labirari. To labirari shine gidan manzon Allah, aka mai da shi labirari. Har da gidan zan ƙirga muku, har da gidan inda Sayyidina Abubakar yake, har da gidan inda Sayyidina Usman yake, har da gidan inda Sayyidina Ali yake. Wato duk zan ƙirga muku idan muka zo karatu ku gane location wurin. Bari mu je dai yanzu, bari ku ji maganar wakili. Ya ce a'a, an zo an sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidansa. Da ya same shi ya tashe shi, sai suka taho tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daidai wurin da ake shan ruwan Zamzam. Kun san daidai wajen ruwan rijiyar Zamzam? Idan kuka kalli, idan kana jikin Ka'aba, kofan, in kana daga kofan Ka'aba To in kana kallon kofan, to bayan ka yana kallo rijiyar Zamzam. Idan kuma kana ka juya kana kallo, to rijiyar Zamzam ne zaka kalla. Kuna gane wurin? Ina muku a geography, kuna ganewa? Ko an canja karatun? Allah ya muku albarka.
Amin.
To yanzu bari mu ji, sai mala'ika Jibril ya zo ya same shi. Da ya same shi a gida, sai suka taho tare da shi, sai suka zo wajen daidai rijiyar Zamzam. Sai manzon Allah sallam sai ya sha ruwan rijiyar Zamzam. Da ya sha kuma, manzon Allah sallam sai ya alwala. Da ya alwala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga nan wurin sai mala'ika ya lula da shi. Da ya lula da shi, wato da ya ɗauke shi, tafiya kawai da suka yi kawai sai suka sauka a Ɗa'ifa. Ai kun san Ɗa'ifa ko? Ba Ɗa'ifan ya je ya taɓa zuwa aka mai walakanta shi ba? To Ɗa'ifan nan a yankin Saudiya suna da wani hanya mai kama da maciji. Hanyan babu hanyan da a yankin Larabawa mai irin wannan kwana-kwana, ko kuma a ƙasar Saudiya babu hanya mai kwana irin shi a ƙasar Saudiya. Ina fata an gane. Amma akwai a sauran ƙasashen duniya. Ai mun je da Allah rama da dare ko? Ba har ma kun yi bidiyo na hanyar ba?
Sosai.
Hanya in ka leka ƙasa sai ka ji kanka yana wani yu.
Gaskiya.
To sai mala'ika ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba inda ya tsaya da shi sai Ɗa'ifa. A wannan ruwaya kenan. Sai Ɗa'ifa. Da ya ajiye shi a Ɗa'ifa, a wani wuri wanda ake kiran shi a Ja'arana. Sunan wurin menene?
Ja'arana.
Sunan wurin Ja'arana. Sai ya saukar da manzon Allah a wurin Ja'arana. Wannan Ja'arana ɗin nan, mutanen Ɗa'ifa wato a wajen suke ɗaukan harami a yanzu. A wajen ne suke ɗaukan harami. A wajen kuma har yanzu, wajen nan da Jibril ya aje shi, a wajen aka yi wani masallaci a wurin a yanzu haka. Idan da za ki je umra, ki ce a kai ki Ɗa'ifa, ki ce a nuna miki, akwai, za ku ga Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa to yana Ɗa'ifan nan ne inda Jibril ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka, wato ya yi raka'a biyu a wurin. Da ya raka'a biyu, a dalilin yin wannan raka'a biyun shine suka gina wannan masallaci, ana kiran masallacin Masjidil Aqsa. Dalilin wannan da ya raka'a biyu, daga nan sai Baitul Muqaddisi da mala'ika Jibril. Kun ji a wannan kauli ko? Har yanzu dai ga wani in ƙara muku ko in bari? Sai magana na uku, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan a cikin Bukhari, hadisi mai namba 779 a cikin Sahih Bukhari. Kun gane? Hadisi mai namba 779, suka ce hadisin Anas bin Malik ya ce a'a, inda aka ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka yi tafiya da shi zuwa masallacin Kudus, sannan aka tafi da shi wato sama, ya je karɓo wannan sallah a gidan Umma Hani ne. Kun gane? Ya ce a gidan Umma Hani. Umma Hani ita ce yar Sa'idina Ali. Kun gane ta? Tana da miji, mijin Allah sarki ya rasu ya barta da 'ya'ya, kuma gidanta na kusa da jikin Ka'aba. To manzon Allah in ya zo Ka'aba, duk ran da ya zo Ka'aba sai ya je gidanta ya gaishe ta, sai ya tambaye ya ce, yaranki me suke so? Kin ga an barki da marayu, me kike buƙata? Ko akwai abin da kike so? To a shari'ar musulunci in kana so ka bi sunna, to ku dinga taimakon, wato ku dinga taimakon mata 'yan uwanku wanda mazajensu suka rasu. Ku gaya ma mazajenku, ku ce wance mijinta ya rasu fa. Ku kuma saboda kishinku wai sai ku ce wai a'a, ba zan gaya mata ba, ba zan gaya mishi ba, kar ya je ya kyallara idonsa yanzu hakan nan sai ya ce bari zai aure ta. A'a, in ya aure ta ma ba laifi ba ne. Menene da Allah baki taba ba mu mijinki kuɗin sadaki ba?
Anya.
Eh, wace ce ta ba mu mijinta kuɗin sadaki daga 2020 zuwa yanzu? Wanda ta baya za mu bata kyautar 50,000 da kuma turmin atamfa 10. Ina take? To bari ku ji hadisin wato Umma Hani, yar Sayidina Ali. Tace wato daga gidanta ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi Isra'i, wato yayi miraji, yayi Isra'i. Kun gane ko? Daga gidanta ne. Ta gaya ma wato Anas bin Malik.
Tana gaya masa, ta ce abin da ya faru rannan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shigo gidana, dare ma bai yi ba, irin bayan magariba ɗin nan. Yace ta ce ya shigo ya tambaye ni, ya ce me nake da buƙata? Na ce babu. Yaran nan sun ci abinci? Na ce ah, ai ga ma abinci nan, har kai ma na ba su abinci, har kai ma abincin da kake kawo mini har na ba su abinci, ga ma har na aje maka wani. To manzon Allah baya kunyatar da mutum. Sai aka mishi, ta ce ga abincinka. Manzon Allah ya karɓa ya ci abinci. Har ya kun san manzon Allah shi yana wasa da yara, sunna ne. Mata sahabbai suna cewa idan manzon Allah ya zo anguwa, muna ganewa daga kan yaranmu, za mu ji su suna kamshin turaren Annabi Muhammad. Ana son mata ta dinga sa turare, amma a gidan mijinta. Kar ta zauna tana nan tukutub hakan nan sai ka ce injin block. A'a, ba so. Kuma in ta zauna ta yi kafes, in ta zauna ga mai gidanta yana zaune, sai ta zaune sai ta yi haka. Kuma a shari'ar musulunci, na Aisha ta ce muna cin abinci da mai gidana, idan manzon Allah, idan na riga shi cin abinci saboda hidima da jama'a bai dawo ba, to idan abincin yana aje, idan ya zo zai ci, zan zo in taya shi hira yana cin abincin. Haka ake yi. Ba wai zaki je ki zauna ba ne kina chatting, a'a, zaki zo ki zauna ne ki ce kai, yaya, ina ka fito ai yau ɗin nan, yaya babur ɗinka ba damuwa, ko keke napep ko motanka, eh, ba komai, yaya ka ji, yaya kasuwa, yan kasuwan nan ba sa ci maka bashi ko ka hau kasuwan nan yana ci gaba ko kai a Ramadanan nan ya kasuwa, kina dan mishi labari har dan sai ki dan mishi wani haka, bari dan cire maka wani abu can, sai ki dan mishi soyayya haka, I love you. Zai ci abinci yana jin daɗi. Kuma idan a dining ne, ki zauna da shi a gefensa na dama. Sa'an nan kuma idan kina zaune da manzon Allah sallallahu, wato idan manzon Allah, na shi tace in muna zaune da shi, wato idan yana cin abinci, wato ina mishi labari, ina mishi hira, ina mishi hira yana cin abincin. Kuma immediately idan mai gidanki ya gama cin abinci a wurin, plate a tattara. Kar ki zauna kina zaune ke har da kafa, wai sai ki ce nana, ko kuma ki ce Jiniyo, babanka ya gama cin abinci, ka zo ka ɗauki kwanuka. Kai, wannan matan don Allah, in mai gidan na sani wallahi sai na bashi kuɗi, sai na bashi gudumawa kuɗin sadaki, wallahi ya ƙara aure. Bai sa mata ba. Allah ya muku albarka. Kuna bakin ciki da kanku, Allah mini albarka. Umma Hani ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci abinci. Da ya ci abinci sai na shagaltu kuma da shirya waɗansu abubuwa, na bar shi da yara. Na zo na ɗauko kayan kaɗi, wato ai kusan abun kaɗi ko? Na zo zan kaɗa zare, ina zan kaɗa, kafin nan ina kaɗawa, daga nan ma ni ma bacci ya kwashe ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da na zo na same su da shi da yaran, wato sun manzon Allah ya kishin gida bacci ya kwashe shi. Ni ma sai ina kaɗawa, ban san lokacin da bacci ya kwashe ni ba. Yana wa daga nan ina farkawa, sai na farka ban gan shi ba. Tunda na san yake shigo gidana, kawai ban gan shi ba sai da safe kawai sai ya shigo. Yana dawa da ya shigo da safe, sassafe, sai ce mini ai jiya na je Kudus, na je Kudus kuma na je sama na karɓo sallah. Ta ce a duk abin da ka faɗa na yarda da shi, amma abin da nake so kar ka gaya ma kowa, kar ka gaya ma kowa. In ka gaya ma mutanen Makka nan za su karyata ka, kuma in sun karyata ka ba zan ji daɗi ba. Kar ka gaya musu, kuma duk mabiyanka ba za su ji daɗi ba, kar ka gaya musu. Ya ce a zan faɗa, zan faɗa. Sai ta ce to umarni ne daga Allah ka faɗa musu? Sai manzo Allah, sai ta ce sai manzo Allah ya kaɗa kan shaka. Sai ta ce to tunda umarni ne ka gaya ma mutane, shine ya faɗa ma mutane. Kun ji ruwayan, kun ji hadisin Ummu Hani ko? To daga nan shine sai ta ce ita daga gidanta ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi Isra'i. To daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari Isra'in yadda yayi, gashi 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 gashi, ya ba su labari. Sai magana na ƙarshe wanda zan mu ci gaba da rera Qur'ani, amma dai yana da bayanan. In gama muku bayanan duka ko kuma mu ci gaba da karatu? To yanzu ga bayani na uku. Suka ce wannan wato shi ma ruwayan Nisa'i ne, ruwayan Nisa'i daga Anas bin Malik ya ce.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bacci a bayan wato muƙama Ibrahim. Manzon Allah sallam yana bacci a bayan muƙama Ibrahim. Wannan ruwayan Anas ne, ruwayan Nisa'i ne. Yana bacci a bayan muƙama Ibrahim, sai mala'ika Jibril ya tashe shi, ya ce masa, "Hau wannan burak ɗin." Sai manzon Allah ya hau wannan burak ɗin. Yana hawan wannan dabba, ya ce sai muka fara tafiya. Muna fara tafiya, bai wuce ni ba, ban wuce shi ba. Kun gane ko? Kenan Jibril yana fiffikensa, shi kuma manzon Allah yana kan burak. Ya ce bai wuce ni ba, ban wuce shi ba. Ya ce muna tafiya da wannan dabba ɗin, burak ɗin, ina kanta, shi Jibril ɗin yana nan, bai wuce ni ba, ban wuce shi ba. Ya ce to bayan ina ban wuce shi ba, sai gamu a Madina. Sai gamu nan kawai, sai muka sauka a Madina. Muna sauka a Madina, sai Jibril ya ce mini, a'a, kuma lokacin manzon Allah bai zo Madina ba. Sai gamu a Madina, sai Jibril ya ce mini in sauka in yi sallah a nan. Sai na sauka na yi sallah raka'a biyu. Da na yi sallah raka'a biyu, sai Jibril ya ce mini, yana riƙe wato da wannan burak ɗin, sai ya ce mini in yi raka'a biyu. To bayan na yi raka'a biyu, na fito, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye ni, ya ce mini, ka san nan ina ne? Sai na ce ma manzon Allah, na ce ma Jibril, na ce masa wato nan Ɗayiba ne. Ɗayiba, ba akwai wani ringtone da ake sawa, "Ya Ɗayiba, ya Ɗayiba" ko? Ya ce wato sai ya tambaye ni, ina ne nan? Sai na ce masa Ɗayiba ne. Sai Jibril ya ce, eh, to wannan wuri, ya ce mutanenka za su zo su yi hijira, za su zo su zauna a wannan wuri. Tun manzon Allah bai zo ba. Ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce za su zo su zauna a wannan wuri. Kaji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inda suka yi da mala'ika Jibril. Wato sai suka ci gaba da tafiya, suka ci gaba da tafiya, suna zuwa sai suka zo cikin wani sahara. Da suka zo sahara, a baya daji, kamar a ce gaba daji, tsakiya baya daji, gabar daji, kudu daji, sai wani dutse a sahara. Sai manzon Allah sallallahu sai Jibril ya ce masa, sauka ka yi raka'a biyu a wannan jikin wannan dutse. Sai manzon Allah sallallahu sai ya sauka, sai ya raka'a biyu. Da ya sauka ya raka'a biyu, bayan ya raka'a biyu, sai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Jibril ya tambaye shi, ya ce, ka san ina ne nan? Sai ya ce, ban sani ba, Allah shi ya sani. Sai ya ce, to nan shine dutsen da Annabi Musa yake zuwa yake ganawa da Ubangiji, ya karɓi wato saƙo a wajen Ubangiji. Ba Annabi Musa yana zuwa, ga akwai hira ma a Qur'ani ai, wa idh qala ud'u lana rabbaka yubayyin lana, ko? Ai duk wannan dutsen yake zuwa. To sai ya ce masa, wannan shine dutsen wato da Annabi Musa yake zuwa yake karɓan saƙo a wajen Ubangiji. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba mu tsaya a wajen ba, daga nan sai muka ci gaba da tafiya, muka ci gaba da tafiya, muna tafiya, muna tafiya, sai muka zo wani wuri wanda ake kiran shi Baitul Laham. Ina? Su Turawa suna kiran shi Bartolome. Kun gane? Sai ya ce masa, sauka a wannan Baitul Laham ɗin, da Larabci Baitul Laham ɗin, sauka a wurin. Idan ka sauka, ka yi raka'a biyu. Idan ka yi raka'a biyu, ka zo mu ci gaba da tafiya. Manzon Allah sallam ya sauka ya raka'a biyu. Sai ce, ka san ina ne nan? Manzon Allah ya ce, ban sani ba, Allah ya san wannan waje. Sai ya ce, to nan shine inda aka haifi Isa ɗan na Maryamu, inda aka haifi Isa ɗan na Maryamu. Sai suka ci gaba da tafiya. Da suka ci gaba da tafiya, ruwayan Nisa'i kenan, kun gane ko? Ruwayan Nisa'i daga Anas ɗan Malik. To yanzu ga wani magana kuma na biyu har yanzu, sai maganan Ibnu Kasir, ya ce a ina ne aka ɗaure wannan burak ɗin da manzon Allah ya je Kudus? A ina ne aka ɗaure wannan dabba burak ɗin manzon Allah ya shiga cikin masallacin Kudus tsararre? A ina ne aka ɗaure wannan dabba? Ibnu Kasir ya ce a wurin da aka ɗaure wannan dabba Sunan wajen ana kiranta Musallal Marwani, a sunan wurin da aka ɗaure wato wannan dabba aka aje. Suka je, wato akwai Masjidil Burak. Masjidil Burak, muku bayani yadda masallacin yake. Masallacin Kudus ɗin a lokacin, masallacin Kudus ɗin yana kewaye ne gaba ɗaya. Daga baya ne aka zo aka daddatsa shi, bayan manzon Allah ya dawo aka datsa, sai a ce nan wato Masjidil Burak, nan Dome Rock masallacin. Kun gane? Aka rarraba, za ku ga mai husumiyan gold, za ku ga wani mai husumiya green, za ku ga. To aka daddatsa shi, daddatsa shi, wuraren ibada waje guda bakwai a ciki. Za ku ga suna, za ku gan shi a ciki. Bari in mun zo can gaba zan yi bayani da kyau, za ku gane. Allah ya muku albarka.
Amin.
To wannan wuri da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aje shi dabban nan, wato suka shiga cikin wannan masallaci. To a yanzu a wurin shine aka rubuta, ake tarihi, sai aka yi masallaci a wurin, ana kiran sunan masallaci Masjidil Burak. Kun gane? Amma da can lokacin da manzon Allah ya je babu Masjidil Burak din. Kun gane? Kuna gane karatun tarihin ko? To tattaunawa da suka yi, akwai wani dutse a wurin. Dutsen nan yana cikin masallacin Kudus ɗin ne koko yana wajen Kudus ɗin? To shine waɗansu malamai suka ce a'a, wannan ɗan ƙaramin dutsen ai step ne wanda manzo Allah sallam ya taka daga ciki kawai sai ya shiga cikin masallacin. Wannan ƙaramin step ne, kwata-kwata bai wuce wato 1.5 mita ba. 1.5 mita suka ce bai wuce wannan tsawon dutsen ba, bai wuce ba. Wasu kuma suka ce a'a, a'a, dutsen nan, wato kamar wanda suka yi wannan magana, Ibnu Ishaq, wato suka yi magana suka ce a'a, wannan dutse ɗin, dutsen yana nan a waje ne, sai ka yi tafiya daga in ka fita daga masallacin, sai ka yi tafiyan wato kamar kilomita ko sha, sai ka yi tafiyan kamar minti a taƙaice, wato sa'o'i a daƙiƙ daƙiƙ. Ba an ce na ja Muhammadu fil imtihan ba, fashtari lahu sa'ata sagiratan, ko an saya mishi agogo ta duku, agogon na bugawa tik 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 ko? To tik ɗin nan ba shine second ba? To sai ka yi wato second kamar second 15. In ka yi 15, to shine za ka yi tafiya, ka yi trekking, wato ka yi tafiya har ka je wannan dutsen. Amma bari in muku ga yadda za ku gane dutsen. Da Annabi Isa ɗan na Maryamu da ya zo ya samu jatumarsa a wannan masallacin Kudus da muke magana, da ya same ta ya shigo, sai Rumawa sai suka zo. Zan ba ku tarihin dalilin ya aka samu Rumawa a duniya, ta wani tsotso aka same su. Kun gane? Amma a can gaba zan ba ku labari da Bani Isra'ila su ma ina aka same su, tsakonsu daga ina ne suka fito. Zan ba ku, za ku bi ni bashi. Yanzu ina so in cire muku ne akan dutsen nan da suke wannan magana ko? Suka ce Annabi Isa da ya zo ya shiga cikin masallacin, yana shiga ya sallami jatumarsa, ce za ka tafi? Ta kama shi haka ta harɗe shi. Za ka tafi? Ya ce ai kake damu, kiyama zai haɗa mu da ke. Allah ya tura yanzu zai ɗauke ni zan tafi, saboda cikin mabiyana akwai masu ha'inci. Akwai, domin almajiransa suka ga Annabi Isa sai suka ce mun ga goshinka yana, wato gashinka yana tsittar da, madadin zufa ya dinga zuba ɗiga, sai jini na ɗiga ɗil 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 haka. Sai suka ce ga kaman jini, ka ji ciwo aka? Yace ba jini ne ba, ba jin ciwo ne ba, ya gwada mini cewa a cikin mabiya nan wato akwai munafikai, akwai maƙiyina on the ground yana na a ɓoye. Kaga ya nuna wannan duk duniya ba wanda ya sai rayu babu maƙiyinsa a ɓoye. Manzon Allah akwai Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi ma maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Manzon Allah da ya gaya ma mutane Yahudawa, wata mata ta je tana sai da turare bahur humra, sai wani ya zo ya same ta, ba Yahude, sai ya zo ya same ta, kuna ji, a Madina, sai ya zo ya same ta, sai ya ce mata, ta rufe fiskanta kamar misali irin da niqab ko da mayafi, sai ce buɗe fiskanki in gani. Sai ta ce to ka zo sayan abu ne ko ka zo ganin fiska na? Sai ya ce na zo sayan abu ne. To in sayan abu ne ka saya. Sai ya ce ba zan saya ba sai na ga fiskanki. Ta ce a'a, in dai ka yi ne sayan abu ne, gashi ga kuɗin abun, zan faɗa maka ka saya. Sai ya ce to in kin ki buɗe fiskanki, zan buɗe miki tsiraicinki, sai na buɗe miki tsiraicinki. Sai ta yi kamar suka yi exchanging magana, sai ya tafi. Ashe sun zo su uku ne da abokanansa. Abokanansa su uku, shine na huɗu, shine ya zo zai mata rashin kunya.
Sai ya yi kamar ya tafi, abokanai suna can gefe suna kallo. Da ya yi kamar ya tafi, sai ya zagayo ta bayanta, tunda ta rufe fuskanta. Da ya zagayo ta bayanta, sai ya taka mayafin da tunda kwarjan ne suke ɗaurawa da mayafi, sai ya taka da kafarta ta baya, sai ya taka irin bakin zaninta ya sauka a ƙasa ɗin nan, sai ya taka. Da ya taka sai ce, "Kin na ce ki buɗe fuskar ki, kin ki ki buɗe. To tunda kin ki ki buɗe fuskar ki, za ki buɗe tsiraicin ki kuwa." Ta irin ta tashi ta ce, "Kai wani iri?" Za ta tashi kawai shikenan ya taka bakin zani, kawai sai zani ya kunce, sai ga ta nan tumbur a cikin kasuwa. To wani Balarabe shi ma ya zo wannan kasuwa na Yahudawan. Kun san Larabawa akwai zafi. Da ya gani haka sai ya zo ya cambe, ya kama shi, ya ce, "Kai wani irin rashin mutunci ne? Ina ganin abin da kai, ka ci mutuncin wannan mata, yanzu ka mata tsiraici, ka mata tsiraici, kuma kana zo kana so ka yi jayayya da ita." Saboda haka sai ya naushi wannan, kamar irin rikici ya haɗa su. Shi kuma wannan ya zare takobi, sai ya fike kan wannan da ya taka mata zani. To abokanansa guda uku nan da suke gefe, sai shi ma suka zo suka kashe wannan mutumin, sai suka kashe wannan mata 'yar Makka, 'yar Madina, sai suka kashe ta. Kuna ji ko? Da suka kashe ta, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura, ya ce wanda ya yi wannan aiki, sai suka kashe ɗan aikin. Kuna ji? Da suka kashe ɗan aikin, rikici ya barke, sai manzon Allah ya ce yanzu shi zai zo da kanshi, zai zo da kanshi, ya zo ya tattauna da su, me yasa suka kashe, aka yi kisa, me yasa? Saboda haka da manzon Allah ya taso ya zo, kafin ya zo sai Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ce zai zo, idan ya zo ku samu katon dutse ku lafta akan shi, in ya mutu zai zo da Umar da Abubakar da Sayidina Ali. Kun gane? In ya zo sauran za su tashi, za su yi wani magana, ku cire kansu, ku fiffille kansu da takobi. Shikenan Yahudawan ko suka je aka samu katon dutse, mutum biyar suka hau suka ɗora akan katanga daidai inda manzon Allah zai zauna. Sai su in karasa labarin ko kuma in ci canja? Wanda suke so a ƙara za su daga hannu. Yawa, senior ba sa so, ajin manya ba sa so a ƙarasa, bari. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya taso da sahabbai. Da ya taso da sahabbai sai suka zo. Waɗansu malamai suka ce wa ta'ifatun binu da waɗansu ma jama'a sun raka manzon Allah. Bakin waɗannan da Abubakar da Umar da Aliyu ɗin, akwai mutane waɗansu sahabbai sun rako manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya zo ya zauna, ashe sun nuna mishi wajen zama daidai inda aka ɗora wannan katon dutse. Manzon Allah ya zo ya zauna, suna shirin za su turo dutsen na, sai Jibril ya zo ya ce masa, "Maza ka tashi, Allah ya ce in gaishe ka, kuma ka bar wannan wurin yanzu, maza ka koma cikin garin Madina, za su jefa maka dutse a kai." Manzon Allah yana matsawa kawai sai suka mirgino dutsen nan, bit ya sauka. Kaga manzon Allah ya gani, sai manzon Allah ya kada dokuna, sai aka hau dawaki, abun hawa, sai aka dawo Madina. Ana dawowa Madina sai ya ce to ayi public announcement, ya ba mu mutanen waɗannan wuri Yahudawan su bar wannan wajen. Suna wani wato kaman estate ne, sun kewaye da ganuwa. Sai ce to ya ba su kwana 10. To kun san abin da ya faru? Abdullahi bin Ubayy bin Salul da har yanzu da shi ya ce su jefa mishi dutse ko, sai ya sake gaya musu cewa ku zauna da kayan makamai kwana 10 ma kar ku bar wajen. Kun ga mutane in suna rayuwa akwai munafukai wanda suna tattaɓa dunduniyansu, sai dai mutum ya haƙuri kuma baka iya hana su. Kun gane? To shi Annabi Isa yana da almajiri wanda ake kiran shi wato shi ma Yahuza Ka'im, wanda yake mishi. To da ya zo ya samu Nana Maryamu, sai ya ce mata zan tafi. To da ya zo zai fita, sai ya fita ta ƙofar mihrab inda liman yake, domin Kudus ɗin a lokacin yana da ƙofofi shida ne. Ƙofa huɗu na gefen kowa da kowa, wato ƙofa biyu na sarakuna, kun gane, ƙofa uku na kowa da kowa, ƙofa biyu na masu mulki, ƙofa ɗaya na mai shugaba da zai shigo daga masallacin. To ta ƙofan Annabi Isa ɗana na Maryamu ya fita ta wannan ƙofan, yana fita kawai sai ya tsallaka. Yana tsallaka wato shine sai ya tafi wannan dutsen da na ɗauko muku tarihin, wanda za ka yi tafiya minti 15. Sai ya taka tiren tiren sai ya tafi minti 15. To wannan dutsen shine zan baku labari wanda Qur'ani yake cewa wa ma qataluhu wa ma salabuhu.
وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم.
Ba ni kaɗan mu ji me faru.
وما قتلوه.
Allah ya ce ba su kashe Annabi Isa ɗan na Maryamu ba.
وما صلبوه.
Allah ya ce Annabi Isa ɗan na Maryamu wato ba su tsire shi ba.
ولكن شبه لهم.
Allah ya ce a'a, Mun jefa ma wanda ya nuna Annabi Isa na cikin wannan masallacin, shine muka jefa ma Annabi Isa, muka jefa masa kaman Annabi Isa.
وما قتلوه يقينا.
Ina Allah ya ce ba su kashe shi da gaskiya ba. Bar
بل رفعه الله إليه.
Allah ya ce mu muka ɗaukaka shi wato zuwa sama, in ji Allah. To wannan ta wannan dutsen yayi gashi saura minti 3. Allah ya muku albarka. Allah ya mana albarka.
Amin.
Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Jami'an soje, Allah ya musu albarka.
Amin.
Jami'an 'yan sanda, Allah ya musu albarka.
Amin.
Jami'an DSS, Allah ya musu albarka.
Amin.
Civil Defense, Allah ya musu albarka.
Amin.
Immigration, Allah ya musu albarka.
Amin.
Custom Service, Allah ya musu albarka.
Amin.
'Yan agajinmu, Allah ya musu albarka.
Amin.
'Yan banga, Allah ya musu albarka.
Amin.
Laborwood, Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya Prison Service, Allah ya musu albarka.
Amin.
Military soja, military police, duka Allah ya musu albarka.
Amin.
Mobile police, Allah ya musu albarka.
Amin.
Shugaban 'yan sandanmu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Shugaban sojojinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya zama da Najeriya lafiya.
Amin.
'Yan siyasanmu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Sanatocinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
'Yan majalisunmu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Matan aure, Allah ya muku albarka.
Amin.
Iyayenmu tsoffi, Allah ya musu albarka.
Amin.
'Yan matanmu na Najeriya, Allah ya ba su mazaje masu albarka.
Amin.
Zawarawanmu na Najeriya, Allah ya ba su mazaje masu albarka.
Amin.
Masu ciki, Allah ya sauke su, ya sa ma 'ya'yansu albarka.
Amin.
Wanda suka aihu, Allah ya sa ma 'ya'yansu albarka.
Amin.
'Yan kasuwanmu, Allah ya musu albarka.
Amin.
'Yan kasuwanmu, Allah ya musu albarka.
Amin.
Masu sana'a, Allah ya musu albarka.
Amin.
Masu taimakon addini, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ya taimake su.
Amin.
Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ba mu ilimi mai albarka.
Amin.
Allah ya ba ku ilimi mai albarka.
Amin.
Allah ya saka ma Honorable Allah Rama da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka ta ma ana Honorable Allah Rama da alkhairi.
Amin.
Sa'annan mu tarihi shi ma Allah ya mishi albarka.
Amin.
Principal, Allah ya masa albarka. An rama imana addu'a.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Amin.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Amin.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Amin.
لا نفرق بين أحد من رسله.
Amin.
وقالوا سمعنا وأطعنا.
Amin.
غفرانك ربنا وإليك المصير.
Amin.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
Ya cika. Amin.
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Ya ci gaba. Ka shafa.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا.
Ka shirya. Ai ban ganka ba, na ɗauka ka tafi. Kira min number one da number two. Za ka
وانصرنا على القوم الكافرين.
Allah ya muku albarka.